To fa, a halin yanzu wasu sun alakanta ambaliyar Maiduguri da sakacin gwamnati. Kafin na fara, duk mai imani ya san da cewa Allah ne ke kawo komai, amma dai ku tsaya ku ji dalilin su. Da farko dai, wannan ambaliya ta samo asali ne daga fashewar Alau Dam. Kamar yadda Professor Usman Tar ya faɗa, wanda shine Minister of Information and Internet Security. Da wannan dam ɗin ya haura sati ɗaya da cika. Wannan dam ɗin ya yi shekara da shekaru yana buƙatar gyara. Domin an taɓa ruwa mai ƙarfi a 1992 wanda ya lalata wannan dam ɗin. Sannan aka yi ambaliyar ruwa a 1994. Da ta 1994 ɗin ita ce ambaliya ta ƙarshe da ta jawo 'yan mutanen Maiduguri asara, sai kuma wannan da aka yi, wanda ya kama shekara 30 kenan. A taƙaice suka ce matsalar ta kawo wannan ambaliyar matsalar wannan dam ɗin. Domin tun da ya bada matsala wajen so uku, kamata ya ƙara masa girma ya zama zai riƙe ruwan da yake taruwa. Amma ba a gyara shi ba, aka yi bilis da shi. A halin yanzu akwai wasu miyagun Turawa waɗanda ba sa so a gina wasu kamfanonuwa na ci gaba a Afirka baki ɗaya, ba ma Najeriya. Wanda in ba ku manta ba, har yanzu ana ta taɓurza a kan gina Dangote Refinery a Najeriya, wasu ransu bai musu daɗi ba. Kuma su suna da irin waɗannan kamfanonuwa a ƙasashen su, amma ba su a gina a Afirka. Wanda suka ce gina irin waɗannan kamfanonuwan fa zai canji, zai kawo climate change. Wanda suke so su ce ai climate change na gina kamfanonuwa ɗin nan shi ke kawo wannan ambaliyar ta ruwa. Kuma kamar yadda ɗan jaridar nan rawaito fa, ya ce a halin yanzu ana nan ana biya wasu 'yan jaridar su to su ce fa ai canjin yanayi ne ya kawo wannan ambaliyar ruwa. Well, a halin yanzu dai Baba Bola ya umarci da a je a ceto mutanen da suka makale. Kuma wanda kuke gani, rescue team ne suke zuwa suke ɗauko mutanen da suka makale a cikin gidansu waɗanda ba su iya swimming ba. Ba abin tambaya anan shine, me ra'ayinku akan mutanen da suke ganin da cewa fa wannan ambaliyar ta Maiduguri ta samo asali ne a sakamakon sakacin gwamnati da ta gina katon dam ɗin da zai riƙe wannan ruwan? A ƙarshe dai ina yi wa 'yan Maiduguri jaje, Allah Subhanahu wataala ya kawo ƙarshen abin ya mayar muku da alheri. Na yi posting bidiyon jajen har guda biyu, 'yan social media sun hana shi tafi. Ban san dalili ba. Allah ya samu dace.